Waɗanda suke 2 ga wata ba su mata aiki ba, 'yan 3 ga wata ba su yi mata ba, har zuwa suka kwana 4 ga wata ba su mata ba, sai 'yan yamma da suka zo. Sunana Zainab Abdulmumin, kuma Sha'awa Abdulmumin ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ita take bina. To da farko dai ta yi min waya take ce min, "Ummi, bani da lafiya amma bana jin ciwon naƙuda, amma dai ruwa ne yake ta zuba." Sai na ce, "To ki tafi asibiti." So daga lokacin ta tafi asibiti muna waya da ita da daddare ne dama, har zuwa safiya bata haihu ba. Idan mun yi waya ina tambayanta cewa me ake ciki, ita kuma tana gaya min abin da ake ciki. So lokacin ta ce sanda ta je asibiti likita ya ce mata bebin nan ba a daidai yake ba, a zaune yake, wato breech kenan, sannan ruwan da yake ciki ya ƙare. So ni a sa raina a lokacin ya zama emergency, za a mata tiyata kenan a cire bebin. So har zuwa safiya ba a yi ba, har na zo sai take ce min ai an yi iya ƙoƙari, ana ƙoƙarin juya shi, likitan ya sa wani abu yana ƙoƙarin ya juya bebin. To bayan nan sai ta ce amma ya ce mata bebin ma ya mutu. To bayan bebin ya mutu a 3 ga wata, a ranar 3 ga wata kenan, a sa ran mutum da bebi ya mutu za a gaggauta cire shi aƙalla dai don a ceci ranta. So ba su tabbatar mana da cewa za su yi aiki a lokacin ko ba za su yi ba, sai dai kawai a ce mana za a yi, za a yi in an jima, in an jima.
Tun 2 ga wata kenan?
Bayan 2 ga wata, sanda ta je 2 ga wata bebi na da ran shi. A ranar 3 ga watan ne bayan ya mutu suka ce za a yi aiki a tanaji jini. Lokacin sun ce PCV ta ya kai 40, don haka ba a buƙatar jini da yawa, leda ɗaya ma ya isa. So mun kai jini leda ɗaya. Akwai wani Dr. Awal da shi ya yi ƙoƙarin juya bebin. Ita iya tunaninta yana taimakonta ne. Don haka sai take ce min, "Don Allah je ki nemo Dr. Awal ɗin nan, ya tausaya min, yana cewa ina shan wuya, a kirawo shi ya min aikin nan don Allah." So sai na bi shi, na je na ce mai, "Dan Allah dakta, Sha'awan nan da kake ta yi wa ƙoƙari, ita ne take neman ka, ta ce jinin da ka ce a kawo gashi an kawo, ko za a mata aikin yanzu?" Yana waiwaya ya ce, "Ni na ce ku kawo jini?" Sai na ce, "A ita ce ta ce kai ka ce." "To ni ban ce a kawo jini ba, sai ku mayar da shi." So muka mayar da jini blood banking, sai suka ce ba za su karɓa ba. Wai me yasa aka karɓa, an san ba a lokacin za a amfani da shi ba. Sai muka dawo, ba mu san ma ya za mu yi da jini ba. To a cikin ma'aikatansu sai wata ta taimaka ta ce bari ta raka mu ta sa baki ko za su karɓa. So sai muka mayar, sai aka yi sa'a kuwa suka karɓa. To bayan nan har zuwa dare bai mata aiki ba, yana cewa shi ba yanzu ya yi wa mutane ko uku ne aiki, don haka ba lalle ya mata yanzu ba, bari zuwa safiya. Har safiya ta yi, har ina yin tunanin ƙarfe 4 suke canja call, wasu suka shiga call ƙarfe ranar 4 ga wata kenan, shi bai mata aikin ba har suka tashi. So waɗanda suke 2 ga wata ba su mata aiki ba, 'yan 3 ga wata ba su yi mata ba, har zuwa suka kwana 4 ga wata ba su mata ba, sai 'yan yamma da suka zo.
Kuma tun 3 ga wata ɗan ya mutu.
Ita ta zo asibiti tun 2 ga wata, sannan ɗa ya mutu tun 3 ga wata. Sannan 4 ga wata sai ƙarfe 5:30 aka shiga da ita tiyata. Kafin a shiga da ita tiyata na ga sun ɗauko wajen ƙarfe 2, sun ɗauko wani safa haka mai ƙarfi kamar wando, an sa mata a cinyoyinta zuwa ƙafarta. Sai nake tambaya su na ce, "Me yasa aka sa wannan?" Sai suke ce min ai saboda za ta iya yin jijjiga tunda mahaifarta ta fashe, kuma za ta shigo, jini yana taruwa a cikinta, don haka za ta iya yin jijjiga, shi yasa suka sa mata wannan anti-shock ɗin a ƙafarta. To tun a lokacin gaskiya ni kaina na sare, tunda an ce ciki yana ta girma, cikinta yana ƙara girma, saboda sanda ruwan ya zube na bebin kana ganin shape ɗin kwanciyar bebin a cikinta, duk cikin ya ɗan yi kwanta. So amma da jinin tana ta internal bleeding, sai cikin ya yi girma. So sai suke cewa bara an sa mata wannan safan ne saboda kar ta yi jijjiga. To wajen ƙarfe 5 ita daktar da ta shigo za ta mata aikin, ta ce a kawo jini a ƙaro, da leda ɗaya ake nema, amma kafin a shiga da ita aiki ta sa aka ƙaro biyu. Still kafin a shiga ukun nan sun ƙare, da na farkon da guda biyun. Sai kuma aka ƙara ce a daɗa ƙaruwa za a shiga da ita, da bibbiyu da bibbiyu sai da aka kawo shida, bayan da an ba da ɗaya, bakwai kenan. So amma a banza saboda yana zubewa ne a cikin cikinta.
Aka shiga da ita ƙarfe 5:30 aka shiga tiyata. Cikin mintuna ba su fi 20 ba zuwa 30 an fito da bebin, ya mutu. So da hancinsa haka ya shaƙi jini, ya shashshaƙi jini cikin hancinsa. So aka tafi har aka kai shi har aka binne shi. Muna tunanin za a fito da ita saboda kafin ma su shiga bayan sun shiga da 'yan mintuna ita daktar ta fito take ce mana ina mijinta, sai muka ce baya nan. Sai ta ce namiji wani wakili kaza, sai na ce mata ni ce wakiliyarta kawai, me ne yake faruwa ta gaya mu. Sai take cewa za dai a yi aikin nan ne amma tana tsoron taɓa ta saboda ta riga ta shiga wani yanayi. Na ce me ya faru? Ta ce mahaifarta ta fashe kuma bebi ma ya fita daga cikin mahaifa.
Wace ce wannan?
In ji daktar da za ta yi aikin.
Ya sunanta?
Dr. Latifat. So lokacin na ƙarfafa mata gwiwa wajen ƙarfe 5:30.
Da misalin ƙarfe nawa ne wannan?
Sai nake ƙarfafa mata gwiwa na ce mata tun 2 ga wata ta zo, waɗanda suka yi kwal ranar 2 ga wata ba su mata aiki ba, na uku ba su mata ba, na huɗu tun safe ba su mata ba, sai ke yanzu da kika zo zaki mata, ai mun yaba miki, ki yi iya ƙoƙarin ki, Allah zai sa ai nasara. To sannan ta shiga suka fara aiki. Tunda aka fito da bebin nan bai fi minti 20 ba muke sa ran za a fito da uwa, za a fito da uwa. Mun yi cirko cirko ba a fito da ita ba sai wajen ƙarfe 10:30 ta ɗan haura 11 saura na dare, saboda aikin ya riga ya caɓe. A wannan tsakanin ne akwai wata baiwar Allah ita ma ta haifi 'yan biyu amma placenta bata fito ba. So don haka ita ma an yi duk ƙoƙarin da za a fito da placenta bata fito ba, ba abin da ya rage illa a mata CS a cire. Ana jiran za a mata CS bayan an fito da sha'awa, ita ƙarfe 9 na dare sai ta rasu. So a lokacin ni kaina na ji ciwon rasuwarta saboda ganin nake kamar da an san sha'awa za ta ci lokaci hakan me zai sa ita waccan da an fara shiga da ita. So sai nake ganin kamar muna da laifi mu ma a lokacin, so kuma ba yin mu ba ne ba, mu san ma za a daɗe ba. So ita ma aka fara rasa ta. To tun a nan jikin kowa ya sanyi a asibitin, duk ma ɗauka aka yi sha'awan ce ta mutu, kowa yana sha'awa ce ta rasu saboda an san ta kwana 3 a asibitin, kowa ya san yadda take jin jiki. So sai aka ce ai ba ita bace ba, wannan ma ba a shigar ita tiyata ba. So an yi aikin an fito da ita ƙarfe wajen 10:30, ta ɗan gota kaɗan ma wajen 11 saura aka hau da ita sama. Sannan likitan take ce mana ɗakin da za a kai ta sunan shi ɗakin ta ɓaci, tana da matsala amma dai ba za a kai ta yanzu ba, bari a bar ta a wani ɗakin zuwa kwana 4, daga baya za a mai da ita can in Allah ya yi. Na ce to. So tun a lokacin sai muka tsargutu ko suna tunanin ba za ta kai wannan kwanakin ba ne, tun da yanayin aikin su suka ga me suka gani a cikinta. To an kai ta kuma ta kwana ɗaya, washe gari har da safe ta ma dawo hayyacinta tana ɗan magana, sai dai ba damar ko tashi ko wani abu. Har take cewa za ta ci abinci, aka tambayi nurses ɗin suka ce a bata, na ce a'a a bari sai likita ta zo. So likitan aka tambaya a bata abinci, sai ta ce a bata, aka haɗa shayi ana bata. Har ta ɗago kai take cewa a ƙara min Milo, aka ƙara mata. So wajen ƙarfe 4 na hau saman inda aka kai ta kenan, ina tsaye a kanta, mamanmu tana shafa mata ruwa, sai ta ce tana jin zafi. So a lokacin sai kawai na ga ta fara suma, sai na tafi nake kiran ma'aikatan wurin, suka zo da sauri, amma dai ba wani abu na kayan aiki a tattare da su. So lokacin numfashinta yana sama-sama dai haka, cikin minti 2 ta rasu. Ba abin takaici da ta rasu, amma yi kwamfamin ɗin mutuwarta, abin da za su sa su gwada ƙirjinta bugun zuciyarta ba su da shi a ɗakin. Wallahi sai ƙasa aka ce a je a aro. Sai da aka aika ƙasa aka je aka aro, sannan aka ce mana muyi haƙuri ta rasu.